Yake sa mace ta daina daraja ka. Na farko, abubuwan da yake sa mace ta daina daraja ka, ta daina kallon ka da girma saboda waƴansu abubuwa. Na farko shine macen da ta yaudare ka ka dawo da ita. Duk macen da ta yaudare ka, you understand, ta yaudare ka ta dawo da kai. Misali, kun ƙulla alaƙa da ita, za ka aure ta, aurenku ya kusa da ita, sai ta yaudare ka ta bar ka, sai ta koma gun wani saboda tana tunanin ya fi ka wani abun duniya ko ya fi ka wani abu. Sanda ta fara soyayya da shi, shi ma sai ya yaudare ta. Bayan ya yaudare ta, ko kuma tunda ta yi aure, bayan ya yaudare ta sai ta dawo, sai ta tuna ka kai tsohon saurayinta ne, sai ta fara kiran ka, ta ce an mata magani ne, wallahi bata san ma kai take so, wallahi an maka magani ne, hankalinta ya rikice, me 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 me, tana so ta wani shirya wani ƙarya dai yanda za ta yi ta dawo gunka, kai kuma ka karɓe ta. To ko da ta dawo ta ci gaba da soyayya da kai, ba ta ringa kallon ka a matsayin ɗa namiji wanda yake da masculinity ba, wato wanda yake da wani kima irin na ɗa namiji. Za ta ringa kallon ka namiji mai rauni, namiji mai hali irin na mata. Me yasa ka yafe mata? Za ta a mind ɗinta, you understand, ba za ta gaya maka ba. Za ta ringa kallon, za ta ƙara yaudaran ka. In wani ya zo ma, ko da a ce kun ƙulla alaƙan aure da ita, in wani za ta ƙara yaudaran ka, because za ta ringa kallon ka a matsayin ɗa namiji wanda yake zai iya karɓan yaudara. Kana da feminine character, kana da hali irin na mata. Ko da ta aure ka, za ta iya yaudaran ka saboda wannan halin da ta yi maka, ta ga cewa kai baka damu ba, za ta ƙara yi maka shi. Ya kamata ka san wannan, very very important. Sannan na biyu shine yarinyar da kake tare da ita, sai ka kana ganin ta da wani, you understand. Kar ka je ka yi faɗa saboda mace, wai saboda ka yi ƙoƙari ka yi maintaining soyayyanka a gunta, you understand. Ka ga wani yana tsayuwa da budurwanka, sai ka je ka kama shi, ka yi faɗa da shi saboda wai kai ƙoƙarinka kana so ka yi maintaining soyayyanka, you understand. Da zaran ta gane ka yi faɗa a kanta saboda wani, you understand, to na farko za ta ji daɗi, amma daga ranar za ta fara son shi, shi wanda ka yi faɗa da shi ɗin. Za ta ji kuma soyayyan nata, ko da ba ta son shi sosai, za ta ga ya fara ƙaruwa a zuciyar shi. Me yasa ka je ka yi faɗa da shi? Kana tunanin ya fi ka wani abu ne? Me yasa za ka yi faɗa da shi? Me yasa ka damu da shi? Me yasa kake magana a kan shi? You understand? To daga nan sai hankalinta zai fara karkata gun shi, you understand. Kar ka yadda, kar ka kuskura ka je ka yi faɗa a kan wani, you understand. Wannan na biyu kenan. Na uku shine ƙoƙarin ba ta kyauta kowane lokaci saboda ka yi winning ɗin heart ɗinta, saboda ta so ka. Ba da kyauta saboda ta so ka. A ganin tunanin namiji, idan yana yawan ba da kyauta wa mace, yana ganin zai siya soyayyanta. Ba a siyan soyayyan mace. Mace idan kana yawan ba ta kyauta kowane lokaci, ta san cewa kana so ka siya soyayyanta ne, ta sani. Ita kuma mace ba ta son wannan, amma ba ta gaya maka ba. Kyautan nan kuɗi ne ko me kake bata, za ta ringa ɗaukawa tana ba wa wanda take so. Kai kana ba da kyauta, ita kuma tana ɗaukawa tana ba wa wanda take so, you understand. Za ta ringa ɗaukan kuɗin tana ba wa wanda take so. So ya kamata ka san wannan, very very important. Da ta nuna cewa ba ta son ka, you understand, kai kana ta yi mata saboda ka yi winning ɗin heart ɗinta. Kyautar za ta ɗauka ta ba wani, amma ba za ta so ka ba. Ya kamata ka san wannan, very very important. Na huɗu shine macen da kullum kai kake roƙonta. Me yasa? Dan Allah ki kira ni, dan Allah ki tura min saƙo, dan Allah ki min text. Komai roƙa kake yi kafin ta yi, you understand. To wannan ba za ta ringa daraja ka ba saboda roƙa kake yi, ba ita take yi ba. Bari in gaya maka wani abu. Idan mace tana son ka, za ta ringa tunanin ka. In tana tunanin ka, za ta kira ka ba sai ka ce kira ni ba. Za ta yi maka flashing, za ta yi maka saƙo a WhatsApp, za ta baka lokaci. Amma komai sai ka roƙa, to akwai wanda take so. Kai ɗin soyayya da take maka ba wani soyayya ba ne. Ya kamata ka san wannan, very very important. Ba ta so ka ba. Za ka ci gaba da roƙo har illa masha Allahu, har zamanka da ita har abada roƙo za ka ringa, komai roƙon shi za ka ringa yi saboda ka sabar mata, saboda yanzu ta gane cewa ita in baka roƙe ta ma ba za ta yi wannan abun ba, you understand. Haka za ta ɗauka cewa komai sai ka roƙe ta kafin ta yi, saboda daman ba ta so, saboda ba ta son ka. Ya kamata ka san wannan, very very important.